Kana forming a cikin industry, sai ka yi sa'a. Idan kuma ka saka girman kai, tun ana complain a kanka, wata rana za ka gama ba a da kai. Girman kai ya kare. Kai za ka dawo kana bin producers, kana bin mutane, kana so ka gyara abin da ka aikata a baya. Bayan lokaci kuma ya riga ya kure. So wannan shi ne matakan da muka ɗauka wa junanmu a Najeriya, muka kai da muka kai. Don haka Ubangiji Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa, Allah ya ba ku haɗin kai, Allah ya sa ku so junanku, babu hasada tsakaninku, babu faɗa, babu rabuwar kai, don idan kuka raba kanku ba inda za ku je. Ba inda ba a faɗa, ba inda ba a samun saɓani, babu inda ba a samun a rarrabuwar kai. Amma ku yi haƙuri da faɗan da duka da zagin, an yi faɗan a dawo a shirya a ci gaba da tafiya. Shi ne za ku yi nisa. Bahaushe ce idan kana so ka yi tafiya mai nisa cikin sauri, to ka tafi kai kaɗai. Amma idan kana son ka yi tafiya mai kyau mai tsari, to ka tafi da taron mutane. Tafiya kai kaɗai, ko me kake da shi, ko me ka iya, waɗanda suka haɗa kai sun fi ka. Dan ka haɗa kanku, Allah ya ba da sa'a, Allah kuma ya ƙara muku daraja da ƙarfi da komai da komai. Allah ya kai mu ranar da za ku ce a Adam Zango ka zo gane mun yi casting ɗinka.